Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Marainiya kashi na shida. Alhaji ya ce, shikenan Hajiya, duk inda kika ce haka za a yi. Haka kowa ya koma ya kwanta, kowa zuciya babu daɗi. Jalal kuwa bayan ya koma ɗaki kuka ya saka. Gidan da aka daɗe ana ginawa sai da aka gama kashe kuɗi. Zargi kala-kala ya ziyarci zuciyar shi, gaskiya yana zargin Sultan da mahaifiyar shi. Kafin safe idon Jalal yayi jazir sun dan yayi jazir. Ƙarfe 7 Jalal ya fito sanye da jallabiya farasol da baƙin glass a idonsa saboda baya son a fahimci halin da yake ciki. Sai da ya fara gaida su Hajiya sannan ya wuce ɗakin Alhaji. Yana shiga ya cire glass ɗin ya riƙe hannun shi ya ce, Alhaji ya kalli Jalal ya ce, wai kai baka san kaddara ba ne, ji inda fuskar ka ta koma sai ka ce ba musulmi ba. Jalal ya ce, Daddy ba haka ba ne, abin da yake bata min rai na san gidan nan ƙona shi aka yi, kuma wallahi na san ba zai wuce Sultan ba ne, dan na san shi kaɗai ne zai min haka. Dakatar da shi Alhaji ya cikin faɗa, kar na ƙara ji ka faɗi wannan maganar, mu bar wa Allah kawai shi yafi. Kuma ɗaurin auren na nan insha Allah anjima za a ɗaura. Daɗi sosai Jalal ya ji ya ce, Daddy na gode. Yana fita ɗakin Ummi ya shiga, suna zaune ita da wata ƙawar tata da ta kwana a gida. Ummi ta ce, kar dai ka ce mun kuka ka kwana kana yi. Jalal kana so ne ka yi wa kanka illa akan yarinyar da ba damuwa ta yi da kai ba? Dokar da kai ya ce, Ummi me yasa kika ce haka? Ni na san fa Safna na sona, kawai damuwa ne ya mata yawa, shi yasa ma na fi son a ɗaura auren ko a hankalinta zai kwanta. Ni ma kaina hankalina ba a kwance yake ba, bare kuma Safna. Hajiya Adama ƙawar Ummi da ke zaune a gefe ta ce, rabu da ita Jalal kaji, an ce maganar biki na nan ko? Eh yana nan in Allah ya yarda. Hajiya Adama ta sake cewa, to yanzu a ina zaka zauna kenan? Yace ni ma ban sani ba. Jalal ya gaji da tambayoyinsu don haka ya ce, Ummi bari na je. Bayan ya fito ya yi tunanin ya je ya ga halin da Safna take ciki, don haka ya doshi ɗakin. Ɗakin cike da yake da mutane, su Anti Nusaiba ne, sauran dai duk bai san su ba. Bayan ya gaida su ya hango Safna daga can bayan Anti Nusaiba ya ce, Anti dan turo min yarinyar can. Ya juya zai fita, Anti ta tsaye da shi ta ce, zo ka zauna ku yi maganar a ɗaki dan abin ya fara bani tsoro. Miƙewa suka yi suka fita. Jalal ya shigo cikin ɗakin ya zauna a bakin gado ya ce, Safna tashi mana, ke wace irin amarya ce har yanzu kina kwance? Miƙewa ta yi ta gaida shi. Jalal ya ce, Safna kin ji abin da ya same mu ko? Da Allah kar ki ce za ki sa wannan abun a zuciyarki ya dame ki. Ta ce, ba komai yaya, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Amin Safna. Ta sake cewa, yaya me ya same ka na ga idonka yayi ja? Jalal ya yi mamaki ya aka yi ta gane bayan ba kallon shi take ba, kanta a ƙasa. Dariya ya ce, ta yaya aka yi kika ga idona bayan ba kallona kike ba? Juyar da kai ta ce, ni fa gani na yi kamar yayi ja. Eh ai na ji, shine nake tambaya ko kina da ido a tsakiyar kai ne, dan ni kanki kawai nake gani. Safna bata ce komai ba, ta yi shiru tana wasa da yatsun hannunta. Daidai lokacin aka kira shi a waya ya ɗauka yana faɗin, Amir kun iso ne? Ok gani nan zuwa. Juyawa ya kalli Safna ya ce, yarinya zama ki bari dan a yau gado ɗaya za mu kwana. Da sauri ta kalli Jalal ta sake yin ƙasa da kai. Jalal ya ce, a'a ki kalle ni da kyau. Ƙarfe 2:30 jama'a da dama suka shaida ɗaurin auren Abdul da Safna. A cikin waɗanda suka shaida ɗaurin auren har da Baffa wanda Alhaji ya je ya taho da shi, ya so ya ƙi zuwa amma Alhaji ya ce ya yi dan shi, don haka ana ɗaura auren Alhaji ya ba da mota aka mai da shi gida. Jalal kuwa da kanshi da ka gan shi ka san yana cikin farin ciki. A cikin gida kuwa Safna ce da wasu ƙawayenta su biyu, bata san waye gaya musu ba, sai dai kawai ganin su ta yi. Tana ganin su kuwa suka shiga fira, tuni ta manta da ɓacin ran da take damunta. Anti ta shigo ta ajiye wa Safna wasu kaya ta ce, maza ki saka ki je wa Jalal, ki je waje Jalal na kiran ki za ku gaisa da abokansa. Tun safe Safna bata fito ba sai yanzu. Tana fito falo su Hajiya ne da mutanenta a ciki a falo suka saka guda. Safna haka kuka ta saka musu, yau ga ta a tsakiyar dangin miji bata da kowa. Dangin miji su ne gatanta, wannan abu kawai in ta tuna yana sa ta cikin ɓacin rai. Sai a yanzu wani kalma na Goggo yake faɗo mata, ki zauna a nan bari na je na dawo, haka banzayen kakanninki suka ma uwarki har ta mutu bata ƙara saka su a ido ba. Goggo tana nufin mahaifiyarta ita ma haka aka barta, to shi yasa bata taɓa ganin wani ɗan uwan mahaifiyarta ba. Ƙara rushewa ta yi da kuka. Hajiya ta ce, Fatima kawo ta nan. Hajiya Fatima ta kawo ta har gaban Hajiya, ƙawar da ita ta yi a jikinta ta yi mata nasiha. Bayan ɗan nutsuwa Hajiya ta ce, tashi ki je ki gaida Ummin ko sai ki wuce gurin su Jalal ɗin.
Sun shiga ita da ƙawayenta suka gaida su suka amsa ba yabo ba fallasa. Sun doshi gurin irin su Jalal. Jalal ya hango su tun daga nesa, da sauri ya ɗaga waya ya ce, "Anti, dan Allah ki leƙo ki mayar da Safna gida ta saka hijab." Dariya ce ta ce, "Haba Jalal, ka bar ta mana yau dai, yau ɗaya dai kawai." Kafin ya ƙara wani magana sun iso wajen, don haka ya ɗaura fuska suka gaida su a cikin fuska suka amsa. Ɗaya daga cikin abokansa ne ya wadda suke kira Amir ya fara, "Safna tsiya amaryar mu, ki riƙe shi da kyau, duk abin da yake so a bashi, don kin san shagwababbe ne, ko cokali bai iya riƙewa ba." Jalal ya ce, "To malam, ya ishe ka haka kuma." Amir ya ce, "Bai isa ba. Safna, kina ji na? Ni na san halin Jalal, tare muka yi karatu. Jalal ba shi da matsala amma yana da fushi idan an taɓa shi." Ya kalli Jalal ya murmushi sannan ya ce, "Safna, abu na gaba, Jalal na da tsananin kishi." Da sauri Jalal ya kalli Amir ya ce, "Wai Amir, lafiyar ka kalau kuwa? Ke ki wuce gida." Amir ya ce, "Ya za ka kore su? Ka bar su mana, ai ba mu gama ba." Hira ce ta ɓarke tsakanin Safiya ƙawar Safna da Amir ɗin. Jalal zuwa yayi ya kama hannun Safna ya shiga da ita har cikin gida. Da daddare mutane suka fara watsewa, bakin Hajiya kowa duk sun wuce gidanta, sai Hajiya da Anti Nusaiba kawai suka rage. Ɓarin Ummi kuwa daga ita sai ƙawarta Madina, Safna kuwa na ɗakin su da ita da su Kairat. Kairat ta ce, "Anti Safna, kika ce da bikin ki za mu yi shagali, amma yanzu sai na ga ba a yi komai ba. Na tambayi yaya ce wai ke ce baki so a yi." Safna ta ce, "Haka ya ce miki? Wayo ya miki shine baya so." Kairat ta ce, "Ai dama yaya ya cika wayo, haka ma da ya ce in kuka yi aure zai tafi da ni, yanzu kuma ya ce wasa yake min. Kuma wallahi ba zan yarda ba, sai na bi ku. Yaya za ku tafi ku bar ni kaɗai a gida?" Safna ta ce, "Ai ba ma inda za mu, baki ga gidan ya ƙone ba ne?" Suna cikin haka Jalal ya shigo cikin ɗakin ya ce, "Safna, ki zo, Hajiya na kiran ki." Ta miƙe suka fita tare. A hanyar su ne Jalal ya ce, "Safna, ko da an tambaye ki ina kike son zama kafin mu sami wani gidan, ki ce a barki a ɗakina." Safna kuka ta fara yi, "Wallahi yaya ba zan iya ba." Ya ce, "Daurewa zaki Safna, ko kin fi so Hajiya ta wuce da ke? Ni in dai Hajiya ta wuce da ke ba zan iya barci ba wallahi, me zan yi a gidan nan to? Sai dai ni ma na bi ku." Gani ta yi kamar ba a cikin hankalin shi yake ba, matsowa ya gare ta, "Safna, ki taimake ni, kar ki bari a tafi da ke." Safna ko a zuciyarta ta fi son ta bi Hajiya, don a gidan nan kwata-kwata baya yi mata daɗi, ji take kamar akan ƙaya take. Suna shiga falon Alhaji suka ga kowa ya hallara har Ummi da ƙanin Alhaji. Bayan sun zauna aka fara yi musu nasiha. Ƙanin Alhaji Baba Salisu ya ce, "To Jalal, Hajiya na son ta tafi da Safna gidanta kafin a gama gyara mata gidan. Don haka na ce bari mu ji ta bakinka tukunna, don yanzu kai kake da iko da ita. Meye ra'ayinka?" Shiru yayi kansa a ƙasa. Safna ko tunani take a zuciyarta, wato Jalal shi ya kasa magana, ita kuma sai zai sa ta ta yi rashin kunya. Jalal bai yi magana ba sai da Baba Salisu ya ƙara maimaita tambayarsa. Shi dai Jalal ya juya gurin Hajiya sannan ya ce, "To Hajiya, har da ni zaki tafi ko?" Duk falon dariya suka saka banda Safna da Ummi, don Ummi ƙara tsamke fuska ta. Baba Salisu ya ce, "Ja'iri, ai da ni za ka yi magana ba da Hajiya ba." Jalal bai ce komai ba sai faman sosa kaiya yake. Baba Salisu ya ce, "In dai na kula da kyau, Jalal bai yarda a tafi mai da mata ba." Anti Nusaiba ta ce, "To Hajiya, ki bar mai matarsa kawai tunda ba so yake ba." Da sauri Ummi ta ce, "Ni ma dai abin da na gani kenan." Hajiya ta ce, "A'a, ni ma ba matsawa ne ba, ku sha zaman ku. In ma ɗakin ka za ku kai ta, bismillah." Hajiya ta sosa mai inda yake mai ƙaiƙayi, don haka ya fara wa Anti Nusaiba alama da ido. Banza ta yi da shi kamar ba ta gani ba. Baba Salisu ya kula, don haka ya ce, "Jalal, kamar akwai magana a bakinka. Nusaiba, me Jalal yake gaya miki?" Dariya ta ce, "Yaya, ni ma ban fahimce shi ba." Ya ce, "To ku je waje ku yi magana, duk abin da yake so ya faɗa, kar ya ji kunya, ai matarsa ce ko?" Anti ta ce, "Jalal, ka yi haƙuri mana, ka san fa mamarka ba za ta yarda da haka ba." "Anti, ni dai kawai ku kai ta ɗakina, ina da dalili na, in har kuka tafi ba ku kai ta ɗakina ba, na san ganin Safna ma sai ya gagare ni. Ummi za ta yi hana ni shiga ɗakin su Safna." Suna koma Anti ta ce, "Yaya, shi fa wai so yake ta koma ɗakinsa." Baba Salisu da Alhaji suka haɗa baki, "To don wannan shine ka kasa faɗa kai da matarka? Nusaiba, kai mishi matarsa ɗaki, ki zo mu tafi." Ummi miƙewa ta saka kuka, "A gidana? A gidan nan za a yi wannan kwamatalar? Wallahi wallahi bata isa ta haɗa gado da Jalal ba." Ikon Allah. Mutum da matarsa? Hankalin kowa komawa yi gurin Ummi. Safna kuwa hawaye ne ke zuba a idanunta kamar an buɗe famfo. Hajiya ta ce, "Me kike nufi da wannan kalmar takin?" "Hajiya, ni dai gaskiya ban yarda wannan shawarar ba, kawai ya bari sai sun samo gida, amma wannan ai bai dace ba." Hajiya ta ce, "To muna sauraron ki, sai ki gaya mana yadda ya dace tunda kin fi mu hankali." Buɗe baki za ta yi magana Alhaji ya dakatar da ita, "Yanzun nan dan baki da kunya magana zaki miƙa Zaki miƙewa ta ta bar wajen. Hajiya ta juya ta ce, ke ni sai barka ta ɗakin Jalal. Daga ɗakin Alhaji haka wuce da ita ɗakin Jalal. Aka wuce da ita ɗakin Jalal. Banda kuka babu abin da Safna take. A bakin gado ta zauna ya zaunar ta zaunar da ita. Rabonta da shiga ɗakin Jalal tun farkon zuwan ta gidan. Antini sai ba juyawa ta yi ta ce, Safna, sai da safe, zan kira ki a waya, ke ma idan kina son wani abu ki kira ni ki gaya min, kin ji? Kasa amsa ta yi, sai kuka take, dan gaskiya dan zamanta da ta yi suka yi da anti sun yi matuƙar shakuwa da juna. Tana zaune ta fara tunanin, wannan wani irin aure ne? Dan dai bani da gata ne. Da ina da gata ba za a kawo ni ɗakin Jalal ba, da sai dai na zauna a gidan iyayena. Tana cikin tunani ta ji an turo ƙofar. Ta zata Jalal ne, sai ta ga anti tana shigo da akwatuna har ta gama shigowa da su gaba ɗaya, sannan ta koma ta yi mata sallama ta fita. Zuwa can ta ji tashin motar su ta ƙara saka kuka. Shi ko Jalal bayan sun tafi yayi masu Alhaji sai da safe. Ummi shiru tai bata amsa ba. Bayan Jalal ya wuce, Ummi ma ta wuce ɗakin ta. Alhaji ya bi ta da kallo, ji yayi babu daɗi, su da suka aurar da ɗansu kamata ai su yi farin ciki. Don haka ya bi bayan ta, yana shiga ya fara rarrashin ta, sannan ya tambaye ta me yasa bata son auren Safna da Jalal. Ummi ta ce, au sai yanzu ne zaka tambaye ni? Ai aikin gama ya riga ya gama kuma. Ba an yi ba har kun sa masa ita a ɗaki, to meye kuma zaka zo kana tambaya ta? Alhaji dai ya ga Ummi ba za ta gane ba, ya tashi ya bar mata ɗakin. Alhaji na fita ta kira Madina ta gaya mata halin da ake ciki. Madina ta ce, gaskiya Zaliha ke kika jawo kanki. Na ce miki ki kwantar da ita zaki, kar ki bari kowa ya gane baki son auren. Irin wannan ai sai ki tona kanki. Ummi ta ce, yaushe kuma? Ai sun riga sun gane ni ba ma wannan ba. Madina, baki ga inda Jalal ke rawar jiki ba? A yadda na ga take taken sa yau ba zai iya haƙuri ba sai ya kusance ta. Ni kuma abin da na tsana kenan. Madina ta ce, ni wallahi mamaki ke bani, ke baki san yadda zaki yi ki hana yarinyar nan kwana a ɗakin ba cikin kisa da dubara, kuma kar ki ƙara nuna baki son yarinyar shi. Shi kuma Jalal ki ja shi a jiki kamar da. In dai kika yi haka sai kiga kafin su tare auren ya ƙare. Bayan sun gama waya da Madina, Ummi ta fito ta nufi ɗakin Jalal. Jalal kuwa yana manne jikin Safuna sai rarrashin ta yake. Bayan ta yi shiru ce, to ki saki jikinki mana, ke da ɗakin ki, cire gyalen ki, cire gyalen ki sha iska. Ƙara riƙe gyalen tai. Jalal yayi dariya ya ce, ki cire gyalen mana ki kwanta, ni ba abin da zan miki. Safna shiru tai kamar ba da ita yake magana ba. Don haka Jalal ya riƙe gyalen yana ƙoƙarin cire mata. Suna cikin haka suka ji an turo ƙofar. Jalal ya sake gyalen ya juya da sauri, sai da ya gaban shi ya faɗi ganin Ummi a ɗakin Safna. Kowa a ɗakin Safna kuwa miƙewa ta a firgice. Jalal ya je ya riƙe Safna a jikinsa sannan ya ce, Ummi, lafiya kuwa? Jalal, lafiya lau. Safna kika gani, Safna ni kika gani kika firgita haka sai ka ce kin ga dodo? Daga na faɗi gaskiya, lallai dama Jalal ya ce kina son sa, sai yanzu na tabbatar da haka. Zuwa ta yi har jikin Jalal ta jawo Safna jikinta ta ce, ki kwantar da hankalinki kin ji ƴata, ni ba kin ki nake ba, duk abin da Jalal ke so dole na so shi. Jalal daɗi ya ji har ransa sai murmushi yake. Ummi jan Safna ta yi zuwa kujerar da ke gefe suka zauna, ta kwantar da ita a jikinta tana shafa kanta. Ta ce, Safna, kin yi kyau sosai, sai dai na san ba ɗan gyara ki ba. Da Jalal zai yadda ya ɗan ƙara mana kwanaki da an gyara ki. Jalal ya kalli Ummi ya ce, wani irin gyara ne wannan? Ta ce, gyaran jiki mana irin namu na mata. Kai na san ba za ka fahimta ba, ka bani ita kawai koma meye za ka gani. A Ummi, gyaran ma har sai ta bar ɗakin nan? To a bar gyaran mana, ko yanzu ma ai an gyara a gyara take. Ummi dariya ta yi ta ce, Jalal, ko sati 2 ne ka bani mana na ɗan gyara maka ita. Kai dan baka da kunya ma ina ma magana kana mayar mun. Ke Safna, rabu da shi, tashi mu je. Jalal bin bayan sai yana faɗin, Ummi, ni dai gaskiya bana son wani gyara. Tsayawa ce ta ce, au biyo mu za kai? Jawo Safna ce ta ce, je ka da ita. Ai ban san tsumuwar taka ta kai. Okay, ban san tsumuwar taka ta kai nan ba. Kunyar Ummi ta ce ta kama Jalal ya ce, wai Ummi, me ya zafi kuma? To shikenan ku je. Kafin ya gama magana Ummi ta yi gaba. Don haka Jalal ya riƙe mata hannu ya kai ta har ɗakin Ummi ya ce, Ummi, ga ta nan. Ya juya ya fita. Ummi ta juya ta yi ta kalli Safna tana murmushi ta ce, je ki ɗakin ku ki kwanta kin ji ƴata. Cikin dare Jalal ya kasa bacci yayi sai juyi yake a gado, ya so ya kasance da matarsa. Tunani kala-kala ne a zuciyar shi, yana mamakin Ummi. Wani irin abu ne wannan da fa ta nuna mata ba ta nuna ba ta son a kawo Safna ɗakinsa, har tana ikirarin Safna bata isa ba ta haɗa gado da shi ba. Lallai akwai wata a ƙasa. Miƙewa ya fara zagaye ɗakin. To Ummi me take nufi? Akwai abin da take shiryawa ko so take ta raba da Safna? Lallai akwai rigima. Sai dai Ummi ta ce bayan da kunya, amma dai ko matata ɗauko matata zan yi.
Fitowa ya wuce ɗakin Ummi, ya nufi ɗakin su Safna, ya tura ƙofar, ya ji ta a kulle, ya fara buga a hankali. Muryar Safna ya ji ta ce, "Waye?" Haka ya tabbatar mata ba bacci take ba. Ya tabbatar masa ba bacci take ba. Dan buga ƙofar da yayi bai isa ya tada mai bacci ba. Ya ce, "Ni ne, buɗe min ƙofa." Bayan ta buɗe ƙofar ya kama hannunta ya ce, "Zo mu je." Cijewa ta fara, yayin Ummi fa za ta yi faɗa. Tsawa ya daka mata, "Babu ruwanki, ki zo mu je kawai." Kin zuwa ta yi, "Yaya Kairat fa, ita kaɗai zan bari?" "Eh, bar ta, zo mu je." Haka Jalali ya wuce da Safna ɗakin sa, ya ɗaura ta a gadon shi, komawa ya sa ƙofar ki. To masu saurare, Mijin Marainiya kenan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma na like mu a page na gaba.